Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Gani na sake dawowa, ina nan dai a cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo maku nake ƙara tunasar da ku da cewa ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin samun duk wani shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. In Bani kashi na 36. Please Dewdrop. I'm so hard. Touch my erection ki gani. Let me dig you. I will release inside you. Ba za mu ɓata ɗakin ba, ko mami ta zo ba za ta gane ba ma. Ko mun yi wani abu. Hannun shi da yake ƙoƙarin kaiwa bums ɗinta ta riƙe gam, tana girgiza mai kai, bakinta na rawa sosai ta ce, Ni dai ban warke ba. Ba ai dama kuma dokta ta ce sai na warke za a yi." A hankali kamar zai yi kuka yana ƙoƙarin fisge hannun da ta riƙe. Ya ce, "Wallahi kin warke, Dewdrop. Yau 17 days rabona da ke, please just one round. Mara na ke ciwo. I will promise I will be gentle this time around. Ba zai miki zafi ba, sai dai daɗi. It's gonna be super sweet, kin ji wife?" Fashe mai da kuka ta yi sosai tana ƙara tunawa da wahalan da ta sha a hannun shi ta ce, "Ni dai a'a, dan Allah ka wuce ka tafi, kar mami ta zo, ni ban so mi a nan." Ta yi magana tana tura shi, tana so ta fisge kanta ba tare da ya sike ta ba. Murya can ƙasa ya ce, "Okay, to mu tafi part ɗinmu since you are not comfortable here." Girgiza mai kai ta ce, "A'a, ni ba zan bi ka part ɗinmu ba tare da mami ta sani ba." Shiru ya yi, heart ɗin shi na beating way too fast, cikin shi na ƙara murɗa mai. Hannun shi ya fisge ya kai kan bums ɗinta, da sauri ta ƙwace kanta ta koma baya tana kuka. Taruwa hawaye ya yi a idanuwan shi, murya can ƙasa cike da lallashi da lallaɓawa ce, "Dan girman Allah, allowed me to do Dewdrop. Ba Allah ba zai miki zafi ba. I promise, I promise not to trust in duka tun da dai ne miki yawa. Kin ji? I promise." Girgiza mai kai ta yi, ta ɗau filon kan gadon ta rufe jikinta, tana komawa baya tana rabewa da bangon gadon ta ce, "A'a, ni dai bana so, ban so mu yi." Shiru yayi yana ji kamar ya sa ta a gaba ya ce mata kuka. A yanda yake mugun buƙatar nan nata sosai, voice ɗin shi ya fara cracking, da ƙyar ya ce, "Okay to, not sex, let me just romance you and release, kin ji? Please." Girgiza mai kai ta yi, ta kankame filo ta ce, "A'a, ni dai bana so, ka tashi ka tafi." Fashewa da kuka ya yi, a hankali ya ce, "Please, just romance. Oh, in ni dai ka tashi ka tafi." Kife kan shi ya yi a kan gadon yana ji kamar zai mutu. Ita ma sai kuka take, jikinta na rawa, ta makale bakin jikin gadon. Ta makale jikin bangon gadon. Ya kai kusan 3 minutes ya ɗago idanun shi da suka yi jajir tsabagen bala'in buƙata ya kalle ta ya ce, "Please, my Hamida." Girgiza mai kai ta ce, "A'a, ni dai ka tafi, bana so." Sosai ya ji abin ya bashi mugun haushi don ya gaji da begging ɗinta. Cikin fushi da ɗan kakkausan murya ba can ba can can ba ya ce, "Kin dai san ni mijinki ne, dole ki bani haƙƙina ko?" Shiru ta yi, ta ƙara maƙalewa a bango cike da masifa ya ce, "Kin san I can force you na kwanta ta ƙarfi ko tunda kin ƙi bani ta daɗi." Maƙe mai kafaɗa ce cikin kuka ta ce, "Ni bana so, to tashi." Yayi a zuciye yana dukawa yayo kanta da sauri. Ta dirko ta sauka daga kan gadon, za ta yi ƙofa ta buɗe ta fice. Fisgo ta yi da ƙarfi cike da ɓacin rai ya ce, "I will show you I'm your husband and I can have you anytime and anywhere da na ga dama." Ya magana yana haɗa ta da bangon ɗakin da ƙarfi. Ya tattare rigar ta yi sama da shi ya cire tillar ƙasa. A zuciye ya ja boxer ɗin shi ƙasa, erection ɗin shi ya yi wani irin springing out, jikin shi har wani rawa yake. Haɗa ta da gadon mami da ƙarfi, bai ma binta a hankali tsabagen yadda ya zuciya. Dama Adil da zuciya, ga wani shegen wutan santa da ke ruruwa a ran shi. Ajiye hannayenta ya yi a kan gadon, ya yi leaning ɗinta over ta yi kamar ruku'u. Ya kwanta a bayanta, ya saka hannun shi ta cikinta, ya yi grabbing bums ɗinta da ƙarfi yana squeezing nasu. Ƙoƙarin ƙwace kanta ta yi tana kuka sosai ta ce, "Ka sake ni, ni ba na so." Ya riƙe ta gam, not even meaning what she is saying, but he promised yau sai ta gane kuranta. Fashewa da kuka ce sosai ganin da gaske yake, jikinta na rawa kamar mazari.
Dagewa ya yi zai shige ta, ta fasa ihu. Cikin fushi ya ce, "Ki fasa gidan da ihu. All I know is I'm having you to my contact, you are my wife. Dole ke zan je mawa idan ina buƙatar ki." Ya ƙara thrusting in with force. Kurma ihu ta yi, ta rirriƙe bedsheet ɗin gadon Mami gam kamar za ta janye shi duka. Tsabagen zafin da take ji. A wahalace ta ce, "Yi haƙuri my Adil, ba zan ƙara ba, please." A zaune Mami ta bacci, Abid a kan cinyarta cikin dare bayan da bata yi da shi su je asibiti ba, ya ce mata da safe za su je shi da ɗan uwan shi. Rashin baccin da ba su yi da wuri ba yasa suka makara sosai daga ita har Abid ɗin. Ita ta fara tashi wuraren ƙarfe 6 na safe, ta buɗe idanunta ganin yadda Abid ɗin ya yi lakur akan cinyoyinta yana kwasan baccin shi hankali kwance, yasa ta taɓa wuyan shi ganin baya running temperature sa, ta yi tapping shoulder ɗin shi tana kiran sunan shi a hankali. "Abid, son, tashi kai sallah, kai wanka, kai breakfast, na kira ɗan uwanka ya kai ka asibiti this early morning." Buɗe ido yayi da ya narke kamar wani mara lafiya, yana ɗan nishi kamar mami za ta yi mai kuka. Ta ɗaga shi, "Sannu Abid, sannu kaji, tashi." Tashi yayi tsaye, ta riƙe mai hannu ta kai shi har toilet, ta ce, "Za ka iya wanka da kanka ko na kira ma Adil?" Kamar zai kuka ce, "Zan iya. Oya, be quick, bari ni ma na je ne sallah." Ta fita daga bayan. Fashewa da dariya sosai Abid yayi da ya daɗe bai yi irin shi ba, ya ce, "Allah sarki, ‘yar tsohuwata ta ruɗe, ina ma rascal ɗin nan, stupid boy ya ja duk na tada ma mami hankali, shi yana can yana jin daɗi." Ya magana yana ɗan murmushi yana cije baki. Vanessa ta faɗo mai rai, kawar da tunanin yayi da sauri. He just promise, yayi ma Allah alƙawari ba zai ƙara sex wanda ba na halas ba. Brush yayi wanka, ya ɗauro alwala, ya fito shimfiɗa, ya shimfiɗa darduma a ɗaki ya sallah. Salama mami ta yi ta shiga ɗakin nata, ta bi Hamida da ta gani kan darduma tana bacci a ƙasa da kallo. Ta bi gadonta da ta gani zanin gadon ya da duvet ɗin sun yi gaja-gaja kamar an yi dambe a kai. Hakan yasa da sauri ta sake kallon Hamidan da ke bacci ko wani abu ne ya same ta. Ta san Hamida ba ta mugun bacci. Karasawa da sauri ta yi ta tsugunna ta shafa fuskar Hamidan tare da kiran sunanta. "Daughter na." A hankali ta buɗe idanunta da suka koɗe kamar wacce ta yi rashin lafiya. Ta kalli mami, da sauri ta sauke kanta ƙasa saboda kunya. Gani take kamar mami za ta gane wani abu. A hankali ta ce, "Ina kwana mami? Are you okay Hamida kuwa, ko baki da lafiya ne?" Mami ta tambayar sound so worried. Rasa mai Hamidan za ta ce hakan yasa ta ce, "Kaina ke ɗan ciwo." "Sannu kin ji Hamida, idan kin yi breakfast sai ki sha magani. Tashi a ƙasa ki kwanta to." Gaɗa ma mami kai ta yi, ta dage ta cije da duka ƙarfinta gudun kar mami ta gane. Ta miƙe tsaye tana cije lips don satar kallon ta mami ta yi kafin ta yi tafiya. Ganin sun haɗa ido da mami yasa da sauri ta ɗauke kai, ta ɗaga ƙafarta ta ɗan ware kaɗan ta yi tafiya da ƙyar ta iya takawa ta hau kan gadon. Da sauri ta ja bargo ta lulluɓa. Binta da kallo mami ta yi, mamaki mami ta yi. Share abin da take tunani ta yi, ta tashi ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah, sannan ta linke hijab da dadduma ta tashi ta fita kicin, ta je ta faɗa ma 'yan aiki me za a dafa na break, sannan ta fito falo za ta ɗauki phone ɗinta don ta kira Adil. Sai gashi ya buɗe ƙofa ya shigo yana sanye cikin wani farin soft yadi da ya ƙara ma baƙin fatar shi kyau. Kayan sun mai kyau, sun cika shi yayi damdam, har wata 'yar haske fuskar shi sai annuri take yi. Yana wani haɗaɗɗen cute smile ɗin shi. Bin shi mami da irin kallon nan da ake kira da suspicious look ɗin nan, don har ɗan raman nan da ta ga yayi da zuru-zurun da yayi ‘yan kwanan nan ta ga sun ɓace. Ya wani irin cika da haiba. Ƙarasowa yayi cikin ɗakin yana wani murmushi kafin mamin ta yi magana. Ga mamakin ta sai ta ga ya wani zo kujeran ya faɗa ya rungume ta. "Oyoyo mami na, oyoyo mami na." Yayi resting head ɗin shi a shoulder mami. Mamaki sosai mami ta yi, sai yanzu ta ƙara tabbatarwa something fishy is going on. Yaushe rabon Adil ma ya iya haɗa ido da ita? Tun ranar nan da ya barna ko magana za ta mai kan shi a ƙasa, amma jibi yanzu har da wani ɗan iskar rungume ta yana wani murmushi kamar an mai kyautar Amurka.
Ɗago kan shi ta yi daga jikin shi, ta tsare shi da ido ba tare da ta ce mai komai ba. Nan kusa da kai yayi, ya ɗan turo mata baki, sai kuma ya kwanta kan dogon kujerar, ya ɗaura kan shi kan cinyar Mami, yana turo mata baki, ce, "Why are you looking at me like that, Mami?" "Good morning." A hankali ta ce, "To, na ga kana ta murmushi kamar ka samo kyautar Amurka." Murmushi ya yi, ya fari da ido, ya ce, "Abinda na samu ya fi Amurka, Mami na." Da sauri Mami ta ce, "Allah, Allah, me ka samu?" Murmushi ya sake, ya ɗan lumshe idanun shi don tambaya ya sa ya sake tunawa da jiya. Hannun shi ya ɗora a ƙirji yana shafawa a hankali yana tunani. Gaskiya sex da daɗi. Lord, he can't comprehend irin daɗin da ya ji jiya. Ya gamsu gamsuwa ba na wasa ba. Hamida is blessed. Allah ya sa Mami ta bashi matar shi yau ya sake morewa irin na jiya. Oh Lord, Abid is just the best brother in the whole world. Rascal kawai. Ya san kan harkar ba na wasa ba. Hamida is so warm, ga ta so watery. Hannun shi Mami ta buge da ƙarfi ta ce, "Kai, me haka kana shafa ƙirji kana murmushi akan jikina?" Tashi yayi yana ɗan murmushi ya ƙarasa magana. Mami ta ce, "Abid bai da lafiya, bai yi bacci jiya ba, sai sambatu yake min. Ka zo ka tafi da shi asibiti, kana dawowa ku fara haɗa kayan ku jibi insha Allahu muna hanya." Gyaɗa mata kai ya ce, "To yayi." Ɗakin Abid ɗin faɗawa akan to yayi ɗakin Abid ɗin ya faɗa kan Abid yayi yana dariya. Shi ma buɗe ƙofa aka yi dariya. Shi ma buɗe ƙofa aka yi, Mami ta shigo. Ba ma su lura da ita tsabagen dariyan da suke. Adil ne ya fara lura da ita. Da sauri ya mintsili Abid. Ɗago kai yayi shi ma ya kalli Mami da ta saki baki tana kallon su. Kasa magana ta yi don yadda ta gane komi ta yi kwafa. Ta girgiza kai ta ce, "Allah ya shirye ku." Ta juya ta buɗe ƙofa ta fita, suka ci gaba da dariya abinsu. Ranar wuni ta yi tana gasa kanta, ko fitsari za ta yi da ruwan zafi take tsarki. Mami bata nuna mata ta fahimci komi ba, just to make her feel comfortable. Sai da ta tausaya ma Hamidan ko dan yadda ta ga tana takawa, tana ƙara mamakin Adil. Dama an ce blood is thicker than water. Abban su ya gado. Sosai gaban Hamida ke ta faɗuwa, sai tuna maganganun Adil yake na take yi na jiya kan yana jiranta ta zo, yana jiranta a part ɗinsu. Tana ɗaki ta ji muryar su shi da Abid suna hira a dining suna cin abinci, sai daga murya yake, ko don ta tuna da saƙon shi dai oho. Sosai hankalinta ya ƙi kwanciya har ta zo ta daina jin maganar nasu, alamun ya koma sashen su kenan sun gama ci. Tunani take yadda ya ce in har bata zo ba shi zai zo and it's gonna be worse. Bayan ta idar da shafa'i da wuturi, ta miƙe a hankali ta shiga bayi, wanka ta yi, ta saka wani simple gown, ta fesa turare, ta zo ta zauna a bakin gado. Duk bata da sukuni saboda maganganun Adil. Shigowa Mami ta yi, ta kalle ta ta ce, "Baki kwanta ba har yanzu, daughter?" Dan murmushi ta yi ta kwanta ta ce, "Yanzu dama nake shirin yi." Ƙarasuwa Mami ita ma ta yi, ta hau kan gadon ta kwanta abinta. Kasa ko da kulle ido Hamida ta yi, sai tunanin magana Adil take. Ta bata kusan awa 2 a haka. Jin Mami na saukar da ajiyar zuciya ta tabbatar mata da ta yi bacci. Tashi ta yi a hankali kamar ɓarauniya, ta ɗauki hijabinta ta saka, ta buɗe ƙofa a hankali ta fita tana tafiya da ƙyar. Binta da kallo Mami ta yi, ta murmushi, ta girgiza kai a hankali ta ce, "Adil, Adil. Anyway, a haka za ta saba. Allah ya shirya mana su." Gyara kwanciya ta yi abinta ta koma baccinta peacefully. A hankali take takawa har ta kai sashen nasu. Buɗe ƙofar part ɗinsu ta yi a hankali, haɗa ido ta yi da Adil da ke zaune da wani black three-quarter jikin shi ba riga, yana zaune kan gadon kan dogon kujera, yana riƙe da glass cup da wani non-alcoholic wine mai sanyi ciki. Tsare ta da manyan idanuwan shi lumtsa su yayi, yana jin wani irin mugun santa, yana ganin yadda ta zauna kusan abin ƙasan abun yake jira. Lumshe ido yayi, ya buɗe su a hankali, ya miƙa mata hannu, ya mata alamu da ta zo gare shi. Gyaɗa mai kai ta yi a hankali, wani irin shakkar shi take ba na wasa ba. Shigowa ta yi ta mai da ƙofar ta rufe, ta taho. Kafe tafiyar ta yayi da ido yana ɗan murmushi a ran shi har ta ƙaraso gaban shi.
Hannun shi ya miƙa ya jawo ta a hankali ya sa ta a jikin shi, ya rungume ta tight yana sauke ajiyar zuciya. Lamo ta ita ma tana shakan daddaɗan ƙamshin da yake fita daga jikin shi. Sun kai kusan 5 minutes a haka sannan ya ɗago ta daga jikin shi, ya cire mata hijabin da ta saka ya ajiye, yana bin surarta da kallo. Kiss ya mata a kumatu yana limshe ido, murya can ƙasa ya ce, "I love you so much, D-drop." Shiru ta yi, ƙirjinta na bugawa. Juice ɗin da ke hannun shi ya kai bakin shi ya kurɓa, ya yi cupping fuskarta yana kallon lips ɗinta that are shining saboda lips balm ɗin da ta shafa. Da sauri ya cafke bakinta ya shiga kissing ɗinta yana zuba mata wine ɗin a baki a hankali har ta shanye. Ya shiga shafa ta, bakin shi ya kai setin kunnenta, murya can ƙasa ya ce, "I want to make love to you, Dewdrop. Is wanna be fast and crazy. I love you so much, Hamida, my wife." Limshe ido ta yi, ƙirjinta na bugawa sosai, ko kaɗan ba ta so ya sake yi. Ta sha wahala jiya ba na wasa ba, ko kaɗan ba bata ma so ta ji ya mata maganar sex, tsoro take ji ba na wasa ba. Ɗaukan ta ta ji an yi a tsorace ta dawo daga dogon tunanin da ta je ta kalle, haɗa ido suka yi yana mata wani sanyayyen look. Ƙarasawa ya yi jikin ƙofar falon ba tare da ya saukar da ita daga kan hannun shi ba, ya kulle ƙofar falon tare da kashe wuta, ya yi hanyar bedroom ɗinsu da ita. Limshe ido ta, zuciyarta na tsinkewa ba na wasa ba. Saukar da ita da ta ji an yi a ƙasa ya sa a hankali cike da tsoro ta buɗe idonta. Haɗa ido suka yi da Adil ɗin da ya kafe ta da ido. Zagayawa ya yi ta bayanta ya tsaya yana bin tun daga kan rigar da ta saka har ƙafafuwanta. Hannun shi ya ɗora akan button bayan rigar baccin ya cire, ya ja rigar ƙasa, rigar ta sauka akan ƙafafunta. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke yana bin tun daga ƙafafunta har zuwa buttons ɗinta da kallo da suke nan farare tas ga su manya. Hannun shi a hankali ya kai ya taɓa ya matsa su don ɗan ajiyar zuciya ta yi sabida daɗin da ta ji. Juyo da ita yayi ya kafe big buns ɗinta da kallo yana wani irin lumshe ido. Bai so ya mata komai don ya san ya bata wuya jiya, ya san da zaran ya fara wasanni da ita dole sai ya yi hakan. Yasa ya ƙi ya hana kanshi shafo nononta. Haɗa ruwan zafi yayi mai ɗan zafi, ya zo ya ɗauke ta a hankali saka ta yi cikin ruwan. Da sauri ta rintsa ido saboda zafin da ta ji, tana cije lips. A hankali ya ce, "Da zafi?" Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta kallai ba. Hawaye na bin gefen idanuwanta, murya can ƙasa cike da tausayinta ya ce, "Sorry." Sau uku ya gasa ta sannan ya mata wanka kamar jaririya, ya maido ta a towel ya fito da ya naɗo ta a towel ya fito da ita. Yadda yake extra careful da ita kamar akwai kamar kwai, zaka gane she so dear to him. A bakin gado ya zauna da ita, ya tsaya a gabanta yana zage zip ɗin three-quarter da ke jikin shi. Dukar da kai ta yi, gabanta na faɗuwa sosai. Cire wandon ya yi, ya rage daga shi sai ɗan ƙaramin boxer. Wutar ɗakin ya kashe, ya ƙaraso bakin gadon ya zauna kusa da ita. Daga ta ya yi ya cire mata bathrobe ɗin ya yar kafin ya hau kan gadon ya janyo ta jikin shi ya ɗaura ta akan jikin shi. Ƙiris take da ta sakin mai kuka, amma ta daure, jikinta na rawa sosai da ko shi kanshi yana jin rawan da jikin yake yi. Bargo ya ja ya lulluɓe su yana shafa bayanta gently yana sauke ajiyar zuciya. Gabaki ɗaya bums ɗinta na kan ƙirjin shi. Daurewa kawai yake don ya ga illan da ya mata, but a mugun buƙace yake. Tun gabanta na faɗuwa tana sa ran ta ji ya mata wani abu har bacci ɓarawo ya kwashe ta. Da ƙyar ya yi fighting ya lallaɓa kanshi ya bacci ba tare da ya mata komai ba. Kiran sallah asuba da ya tada shi, fuskar ta ya kalla yayin da ta lamo ta kanannaɗe shi tana bacci peacefully. Daga ganin yadda take baccin ka san tana jin daɗin jikin shi. Ɗan murmushi ya yi, sumbaci goshin kan gashin kanta da ke ƙamshi sosai, ya kira sunanta a hankali, "Dewdrop, Dewdrop." Buɗe idanuwanta ta yi a hankali ta ɗaura a kan shi. Murmushi ya mata, murya can ƙasa ya ce, "Sleeping beauty, ki tashi, asuba ta yi." Tashi ta yi a hankali daga kan jikin shi, ya bi bums ɗinta da kallo, tsigar jikin shi na tashi. Miƙewa ya yi ya sauka daga kan gadon. Ya yi bathroom wanka ya yi, ya brush ya fito ɗaure da towel. Hakan ya sa ta tashi ta ɗau bathrobe ɗin ta saka, da sauri ta shiga bayin. Kafin ma ta fito ya wuce masallaci sallah. Ta yi bayan sallah ta yi Ta idar ta yi karatun Alƙur'ani, sai wurin 6 ta rufe Alƙur'anin. Wanka ta shiga, ta zauna a ruwan zafi. Ta daɗe sosai kuma sosai ta ji daɗin wurin kafin ta fito ɗaure da towel. Sai tunani take yadda za ta kalli mami yau. Zama ta yi gaban mirror, ta shafa mai, sannan ta ɗau turarurrukanta ta fesa, ta ɗau man baki za ta shafa a lips aka buɗe ƙofar ɗakin. Da sauri ta juya, haɗa ido suka yi da Adil da ya shigo yana kallon ta kamar yau ya taɓa ganin ta. Ɗan dukar da kai ta yi, murya can ƙasa ta ce, "Good morning." Murmushi ya yi, maida ƙofar ya rufe, ya ƙaraso ciki, ya zo ta kujeran da ta zauna, bending over ya yi, ya dafa kafaɗunta, ya kissing cheeks ɗinta. "Morning, my angel, my one and only Dewdrop da ke fushi da ha Adil 'cause ya yi making love da ita. Adil na da wata banda Dewdrop ɗin shi? Dewdrop ɗin shi ne? Why are you so afraid of sex, hmm? Dewdrop ɗina." Ya magana ya yi hugging ɗinta ta baya, ya ɗaura gefen fuskar shi kan nata. Shiru ta yi, kanta a ƙasa, kuka na zuwan mata kamar ya sosa mata inda yake mata ciwo. Jijjiga ta yi, a hankali ya ce, "Talk to me, baby na." Fashewa da kuka ta yi sosai kamar wacce ya daka. Abin da ya mata jiya da yanda ta wahala na dawo mata da sauri da sauri. Ya tashi ya dawo ta gabanta, ya tsuguna, ya kai hannun shi ya yi cupping face ɗinta, cike da damuwa ce, "Stop crying, Dewdrop. Why are you crying? Menene?" Cikin kuka gwanin ban tausayi ta ce, "Baka so na, ka wahalar da ni jiya. I want to go with ma wurin mamana." Yanda ta yi magana ya mugun sosa mai rai kamar zai kuka, ya ce, "No, Dewdrop, don't say that. Jiya I was so sick. Banda haka ma, duk in na ganki wani sabon buƙatar ki nake ji. I love you so much and so much I so much love making love da ke. Dole na samu natsuwa a jikinki. I know I was rude on you, but ba zan ƙara ba. I'm sorry, baby na. I love you so much. I'm sorry, okay?" Ya magana yana kama kunnen shi yana kallon ta. Kallon shi ita ma ta yi, ta tura mai baki kamar zai yi kuka, ya ce, "Please, zan miki kuka fa. Mun shirya?" Ganin yana shirin kuka yasa ta yi ɗan murmushi ta ce, "Mun shirya." Faɗa jikinta yana murmushi, ya sakin mata light kiss, yana shafa bums ɗinta ta saman towel. A hankali ya ce, "Sha'awanki nake ji sosai, Dewdrop. Please, in ɗan samu natsuwa a hankali zan yi." Sosai ta ji gabanta na faɗuwa, bata so yayi don bata ji sauƙi a wurin ba. Bai daina zafi ba, but tsoron ce mai take bata so kar ya mata irin na jiya. Gyaɗa mai kai ta yi ba tare da ta san ma ta gyaɗa mai kai ba. Wani irin daɗi ne ya kashe shi. Ya shiga kissing nata yana warware towel ɗin jikinta ya yar. Ɗaga ta ya yi sama ba tare da ya raba bakinsu ba. Ya kwantar da ita kan gadon, ya tsaya, ya zare jallabiyar shi ya yar, ya hawo yanda jikin shi ke rawa. Zaka ɗauka bai taɓa sex a rayuwar shi ba. To, masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu kwana lafiya.